Muna tare da zababben shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq Diso. Ranka ya daɗe, barka da rana.
Salamu alaikum.
To ranka ya daɗe, ya aka samu kai lokacin da aka shigo ƙaramar hukumar Gwale a matsayin zababben shugaban ƙaramar hukuma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah. Kamar yadda ka sani ko ka tambaya yadda aka samu kai a lokacin da shigo ƙaramar hukumar nan, gaskiya akwai abubuwan da suke duka ba daidai ba. Akwai matsaloli, akwai abin da babu ko abin da ba a yi ba ko makamantan duk yadda ka san ana canjin gwamnati. Domin abin da ya faru shine mu a ƙaramar hukumar Gwale, wato kamar wani canji muka yi. Mu da ba jam'iyyar ce take mulki ba, PDP ce. Zuwa na Allah ya taimake mu, APC ta hau kan karagar mulki. Saboda kaga a matakin shugabancin ƙaramar hukuma kenan zai zama an samu canje-canje, domin abubuwan da suke yi ko suka zo da shi ta yi ba shine irin muradin al'ummar APC ba ko ƙaramar hukumar Gwale. An samu canji ƙwarai da gaske. Mun shigo mun ga ƙaramar hukumar bayan da muke tsammani ba. Gaskiya akwai abubuwa duk da yake a lallace, a ɓace. Ƙaramar hukumar ba shugabanni ba sa zama, ta yi ƙura, ta yi yana, duk abubuwan komai a lallace, ba ma'aikata, kowa ya kama gabansa. In ka shigo ƙaramar hukumar sai ka ɗauka wani shinge ne da aka da 'yan gudun hijira suka gudu suka bari. Wannan ya sa mun samu tashin hankali ƙwarai da gaske, domin shi shugabanci a duk lokacin da aka ce kai shugaba ne, za a so a ce kana zuwa gurin aikinka, kana zuwa ofis ɗinka don ƙara haƙƙin duka al'amura na al'umma. To amma mu a nan gaskiya ba haka ba ne. Saboda haka mun same ta a yanda mutane ba sa tsammani, a rikice, a lalace, a ɓace. Kaja irin yanayin da muka sami ita ƙaramar hukuma.
To ranka daɗe, da wani irin tsare-tsare kuka zo, kuma yaya kuke gani wurin kun tabbatar da su wajen gudanar da su?
To, da farko dai bayan mun shigo ƙaramar hukuma, a bayan an zaɓe ni, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun ba mu ƙuri'a, mun na zama shugaban ƙaramar hukuma, an rantsar da ni. Abin na fara shine na kafa kwamitoci na duka waɗannan ɓangarorin da suke ƙaramar hukuma. Akwai kwamiti da muka yi na ilimi, shine kwamitin da muka fara kafawa. Sannan akwai kwamiti da muka yi na lafiya. Sannan akwai kwamiti da muka yi da za a tallafi mutane, shine na empowerment, wanda mutane su dogara da kansu. Sannan akwai kwamiti da muka yi na gine-gine da tsare-tsare na ita kanta ƙaramar hukumar. Sannan akwai kwamiti da muka yi na ya za a samu ƙaramar hukumar kuɗaɗen shiga, tunda mun zo mun tarar kamar ba ta da kafafen ko hanyoyi na samar da kuɗaɗen shiga kawai, tunda an yi watsi da shi. Da kwamitoci irin makamantan wannan wanda za su taimakawa ita ƙaramar hukumar domin ta ɗore.
To a duk abubuwan da ake gudanarwa akwai, ba za a rasa 'yan matsatsalu ko ƙalubale da ake fuskanta ba. To a matsayinka na jagora na wannan ƙaramar hukuma, menene matsalar da ta fi ci maka tuwo a ƙwarya?
Ta matsatsalin dama ko kuma ƙalubalen shi ya sa aka kafa waɗannan kwamitocin. Domin da mun zo mun tarar da ita yadda ya kamata ƙaramar hukumar, a ba ki buƙatar ka kafa kuma wani kwamiti ko ka ce a zo a yi kaza. Wannan ya nuna muke cewar gaba ɗaya kenan komai a lalace yake.
Kafuwar kwamitin ya kawo sauƙi cikin
Ya kawo, alhamdulillah ya kawo. Domin duk kwamitocin da muka kafa sun je, mun ba su dama sun aikin su da su da 'yan kwamitin, kuma sun kawo mana rahoto na duk waɗannan ɓangarorin da na gaya miki. Kuma na tabbatar da cewar rahoton ya taimaka mana ƙwarai wajen canja sabuwar ƙaramar hukumar Gwale da yanzu muke kai muke gabatarwa.
Ranka ya daɗe, ka yi magana akan matsaloli musamman na tattalin arziki. Kasancewar ƙasa Najeriya gaba ɗaya tana fama da ita, haka ƙananan hukumomi. Wane irin hanya kuka bi wajen ganin kun inganta tattalin arzikin ƙaramar hukumar Gwale?
To gaskiya lokacin da na zo, abin zai fita ma da hankali ma, na farko tukunna ita kanta ƙaramar hukuma ba ta iya biya kanta kuɗin albashi. Saboda haka da muka zo sai na da muka bincika sai na ga sai an cika mana wajen miliyan 30 ma muke iya kuɗin albashi.
Daga jiha?
Daga jiha. Saboda haka da kuɗin da muke samu na ranar man fetur har gangaro ita jiha, ita ƙaramar hukumar Gwale sai an cika mata wajen miliyan 30 da wani abu muke ma iya yin albashi. Domin idan ka ɗauki ɓangaren harkar ilimi kawai, albashinsu ya kai miliyan 187 da wani abu, ɓangaren su kawai. Wannan ka zo ɓangaren harkar lafiya, albashinsu ya kai miliyan 40 da wani abu. Sannan ka zo ɓangaren mu kuma masu zartarwa da gudanarwa, shine kansiloli, HOD, su waye duk da rago ma'aikata, mu ma albashin ya kusa kawai kusan miliyan 40. Saboda haka da muka lissafa sai muga Ita ƙaramar hukumar, mun afuwa, ita ƙaramar hukumar shine ba ma ta iya biyan albashi wa kanta, bari ya kuma a samu rarar wani abin da za a ce yau za a yi amfani da shi. Wannan ya sa ban ƙasa a ba ƙwarai na tashi tsaye wajen ganin mun farfaɗo da harkar harajinmu, inda muka koma yadda za mu duk mu karɓi tenement rent, mu karkarba demand notice, muka tura ma'aikatan mu suka watsu wajen shaguna da mall mall da muke da su, wanda Allah ya taimake mu a nan mu riƙa samun 'yan kuɗaɗen shiga wanda su muke amfani muke gabatar da ayyuka na gudanarwa, musamman na ofis da wasu abubuwan ba makamantan irin wannan. Domin irin wannan kuɗaɗen har mun tattara, ba na manta akwai lokacin da taɓa ba da dama muka riƙa gyare-gyaren kwatoci a unguwanni, dukkan saurari a wancan karnin ma ba su yi, muka riƙa yin rumfuna irin da mutane suke buƙata. Bayan wannan kuma na zo na yi wani babban empowerment wanda ya tsaya min a rai, kuma na so in kuma yin sa. Ba empowerment ba ne, amma wani tallafi ne da muka bayar ga dukkan makarantu da suke na islamiyoyi da masallatai, wanda ba na manta a nan karamar hukumar na zo muka aiwatar da shi. Muka raba bututun magana, butoci, abin zuba ruwa, tabarmi, kafet, injina, duk irin wannan abubuwan da ka sani a nan karamar hukumar. To kaga a shida mu ta yi tsaye mun yi ƙoƙari ba, irin wannan kuɗaɗen za su ta zirarewa ne ta inda ba mu sani ba, har mu zo ba a iya amfanin su ba, ba a iya nemo su ba, bare 'yan karamar hukumar su amfana. To haka ashe ƙoƙarin da aka dan fara yi ya tabbatar da cewar wancan kwamiti da ya ba da shawarwari ne da za a nemo wa karamar hukumar kuɗaɗen shiga, ya Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'ar gashi har an samar da kuɗaɗen shiga, kasa mutane sun amfana da su irin waɗannan kuɗaɗen.
Masha Allah. Zuwa yanzu dai wannan ƙoƙari da hoɓɓasa da kai, an samu natija kenan.
An samu sosai, an samu canji, domin daga wannan ma ɗora muka kuma yi. Bayan mun yi wannan ɗin ma, Allah ya taimake mu, kuɗaɗen shiga sun fara samuwa, sai muka duba ƙaramar hukumar. Amma a wannan dawa ta biyu kenan, wancan na ga ana samu, da na ga abin ya haka yake, sai na kira meeting da ma'aikata, ga abubuwan da muke samu yau shekara ta 2.5 ko 3, ya za a yi mu samu canji? Domin na ga wasu ana kuma ba haka suke ba. To Allah ya taimake mu, su ma'aikata suka gaya min gaskiya cewar wannan tsarin dama da ake kai ya fi shekara 20 mutane a yan karamar hukumar Gwale ko in ma'aikatan karamar hukumar suna kansa. Dole sai an raba. Karamar hukumar Gwale ba karamar hukuma ce, amma gaba ɗaya santan mu guda shida ce ta nemo wa karamar hukumar Gwale kuɗi. Akwai ƙananan hukumomin da misalin ka ɗauki Tarauni ko Dala, santar Tarauni ta kai guda 50 da wani abu, tan da Dala, santar ta Dala ta nemi kuɗi ta guda 70. Santa yanzu aka an ɗauki mutum a Gwale, santa ɗaya sai ga an bashi shine zai duk unguwannin nan: Mandawari, Akwasu, Dawa, Gyaranya, Dausayi, Goron Dutse, Sani Mai Nage, Kabuga, Tudun Yola, duk irin wannan unguwannin sai a ce da mutum santa ɗaya ce. Dan Allah, mutum zai iya kwabarin wannan santar ko da a wata guda ne? To jihar ƙarfi kuma za su samu kuɗin shiga. Dole sai ka fasa wannan, ka raba unguwannin, sannan kuma ka raba unguwannin, ka ba wa kowa inda zai je nemo karamar hukumar kuɗi. Misali, a wannan unguwan da na gaya ma, idan ka ɗauka ci kana neman revenue a wannan unguwannin, sai ka ware mutumin da zai riƙa nemo maka revenue na masu tura kuran ruwa, na masu sayar da ruwan, na masu gidajen kallo, na masu gidajen biredi, na masu shaguna. Kowanne sai ka ware mutum da mutane da zai ɓangaren su kawai kula da wannan.
Ranka daɗe, rashin wadatattun ma'aikata ne jawo haka?
Ya ba wanda ma sakaci. Ai su waɗannan ma'aikatan ma'aikata ne da ake yin su wato na kota kwana ko kuma na wucin gadi. Yan karamar hukuma ake ɗiba wanda suke da sha'awa, wanda za su taimaki karamar hukumar, wanda sun yadda, casual workers, wanda sun yadda a zo wannan aikin a yi, sun yadda su za su taimaki karamar hukumar ta samu kuɗin shiga. In ka sa su dan ba sa tunanin wani abu, so suke su tara karamar hukumar kuɗi. In sun tara wani kaso, su ma sai ka ba su wani kaso. Wannan zai taimake su, domin ka hana su yin wani abu, ba sa yin komai. Ka ya kamata a ce akwai wani tallafi da kake bayarwa wanda zai taimake su ganin suna samun ɗan wani abu da zai taimake su wajen gabatar da su ma uzurrukan su na yau da kullum. Misali, wani yana da aure, wani yana da 'ya'ya, magana karatu, magana abinci, magana ɗan burodi a gida, irin wannan. Wannan in kai zai taimaka masa ƙwarai, ya ga shi ma gobe ya kuma fitowa. Sannan mutane da yawa suna son abin yi ai. Wani casual ɗin masu yake samu, domin duk mutum mai hankali abin da ke so shine idan ya kwanta bacci, idan gari ya waye, da tunanin inda zai je.
Ranka daɗe, karamar hukumar ka tana cikin tsakiyar birnin jihar Kano.
Duba da dai duk da babu wadatattun kuɗi da suke shiga, amma akwai, ba za a rasa irin abin da ake cewa capital project, wato ayyuka na gine-gine. Zuwa yanzu kamar guda nawa aka gabatar?
To, kafin ce komai wannan, sai dai godiya ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin bisa sahalewarsa ce da shi da shugabanmu kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Garo, wanda sun taimake mu ƙwarai da gaske yin gina capital project. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, a ƙaramar hukumar Gwale a yau, ban ce ma gobe ba, ni kaina sai ne da gaske zan iya tantance maka gine-ginen da na yi capital project ne manya wanda na yi a firamare da makarantu, domin har gini mai hawa uku na yi.
A matsayin ciyaman?
A matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Gwale. Hawa ɗaya, biyu, uku na yi a makarantu sun kai wajen guda biyar a Gwale. Haka zalika mun yi asibitoci, na yi ɗakuna wajen shan magani irin shaka tafi ɗin nan. Akwai wanda har yanzu ban buɗe su ba, akwai wanda su na buɗe suna nan, in ka gansu za ka yi mamaki a ce wannan shugaban ƙaramar hukuma ne ya yi. Akwai asibitin kutukun da muka gyara, musamman wannan yake, musamman irin su Imam Wali ɗin nan, ai da ofis ne. Ai mai girma gwamna ya sa mana, ya ba mu dama muka kashe miliyoyin kuɗi, yau ya zama asibiti na kwanciya, za ka je gani da likitoci da komai. Imam Wali, in mutum yana so ya je gani, ana haihuwa, ana komai, har an ɗauki wani portion ma na asibitin yoyon fitsari an dama da shi, an turo babban likita daga jiha. Akwai asibitin irin wannan kwanan nan inda za ka ji a labarai, akwai asibiti sunkutukun da muka gina, shi ma kwanciya ake yi, shi ma ya tashi daga ɗakin, ya tashi daga wajen shaka tafi, ya zama babban asibiti. Ba abin da mu saka masa ba, muka samu suna Alhaji Muhammadu Gauyama, Allah ya ji kansa. Yana nan ina aiki da magani komai. In ka je kuma duk asibitocin mu a ƙaramar kuma Gwale, in ka je magani kyauta ne mu. Idan ka ji an ce yau ga wani magani ka ba da kuɗi, to ka duba gani nawa ne a waje. La'alla maganin nan 2,000 ne a waje, to Allah so ya da a wajen mu za ka same shi 300 ko 500. Ka ko ba komai an sauƙaƙa, mutum ya samu sauƙi. Sannan na zo mutane su gane wannan kuɗin kuma da ake karɓa, shi ma da shi ne ake tattarawa a kuma siyo wani maganin. Sannan akwai magani na kyauta da gwamnatin jiha take bayarwa, akwai magani kyauta da ƙaramar hukuma take bayarwa.
To ranka ya daɗe, a za a biya ne ka kana maganar akwai ƙarancin kuɗi a ƙaramar hukumar Gwale. Akwai abin da ake cewa ko magic, wato wani siddabaru ƙaramar hukumar ka take? Domin wannan ayyuka da ka zayyano gaskiya ayyuka ne wanda in har sun tabbata a ƙaramar hukumar Gwale, to ya kamata a cire maka tuta. Ana amfani da wani siddabaru ne wajen samar da kuɗin yin wannan ayyuka?
To ai ba kai ba, yan uwana cewa ma sai suka tambaya, saboda waccan tinuwar da ne a baya na shekara kusan 3, amma kusan shekara ɗaya ko da rabi duk wata ina babban taro a ƙaramar hukumar nan, babban taro, duk masu ruwa da za su zo, zan ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Kamar abin da na sabo ma, sun ce da mutane ku tashi mu tafi ku je ku gani. Sai mu tafi, sai su je su gani ga abin da maka, in na taɓa ne mutum ya taɓa, in na gani ne ka gani. Wannan ya taimake mu ƙwarai. Wato ba da dabar ba ne, kullum na gaya mutane, wato idan za ka yi abu ka yi da gaske. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa alheri, bayan ya tara mu mun yi meeting na farko, abin da ya ce shine mu koma mu wakilci ƙananan hukumar mu, mu wakilci al'ummar mu. Ku zo min da muradu da buƙatun al'ummar mu, a riƙa zuwa min da su. Ice ga kunan ga kwamishinan ƙananan hukumomi. Saboda haka da na ga haka ne ban ƙasa a gwiwa ba gaskiya. Sai in zo mu zauna da kansoli in ce su binciko, sai a binciko aiki, sai mu rubuta, sai mu je mu kawo kwamishina. Shi kuma Allah ya taimake mu, dama dan albarka ne, kana kai mar sai ba da dama ya ce wannan aje a yi memo. Ana kai ana yin memo da kansa yake kawo gwamna, ga wannan aikin ƙaramar hukuma kaza ne. Wannan abin ya taimake ni, kuma kwamishina ya taimake ƙwarai da gaske. Wannan yasa aka na riƙa samun approval. Daga baya aka riƙa turo min da releases, a ce a saka kuɗi a yi wani aikin, sai a turo min wani aikin, ana ganin akwai ɗan kwangila ake gani ya kamata ya aikin, sai a bashi. Ni abin da nake so a ƙaramar hukumar Gwale shine kawai a yi wa mutanen ƙaramar hukumar aiki su gamsu, kuma mutane su gane ko yawanci na gaya su bani ƙaramar hukumar mu. Bayan mutum yi wannan, sannan sai ka miƙe tsaye. Ai akwai ayyukan da na gwamnati ne, amma wani tayi sai ka je Abuja ko ka je wani gurin ka zunguro aikin zai faɗo. Yanzu misali, ɗauki irin rijiyoyin burtsatsen nan na solar borehole da ake yi.
A wancan karnin dab da zan sauka sai na yi guda 10, kowace mazaɓa ne na solar borehole ne. Da na san za ka zo na ɗauko ma ka gani da hotunan da komai. Amma daga ma'aikatar water resources ne, amma sai kai magana da su, sai ka nuna musu buƙatu na al'ummar, sannan su baka dama a turo. Mun yi abu zaɓinmu guda 10 na yi, kuma nan gaba zan kuma yin irin wannan. To shi abin ba su dabar ba ne, tashi za ka yi a tsaye. Su kuɗin ba faɗuwa su kuma su zo ba, sai ka neme su a yi. Yanzu nake gaya maka yadda fara buɗawa muke neman kuɗaɗen shiga a ƙaramar hukuma. In mun samu a zai taimake mu. Kwanan nan na yi leasing ɗin wani guri da muka samu, kuɗin da muka samu yana nan. So nake na empowerment na mata a mazaɓu 10. Kowace mazaɓa da ɗabi kamar mata 70, in ga kuɗin za su kai ɗabi 100. Abin da za mu yi kawai mu ba su kuɗaɗen da za su iya dogara da kuɗi, domin kasan mata suna da bambanci da maza. Yanzu mace kana iya bata 5,000 ta jari kuma ta zauna lafiya, saboda ita ta fi yawancin maza ƙana'a. Mu abin da ya faru shine muna da nauyi ne akan mu da yawa. Idan mace za ta samu 1,000 ko ta samu 200 ko ₦100, za ta yi alkintawa. Amma kai namijin ka samu 1,000, abin da ya fara faɗo ma shine an yi cefane, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So ɗan bambancin mu da kenan. Saboda haka wannan abin da ake samu wannan surplus shine idan ka bayar, ita kuma nata sai ta tara. Ran da babu sai ga da kai da shi take taimakon ka kai kuma. Shi sa ba su da azama a zaune, kai ta kana yi, ita tana yi. Da yawan za ka mutane sai a gidajen za ka sai ga mutum ya ce, "Wallahi tallahi na kasa mai ɗana makaranta kaza." Sai ka ji mata ta ce, A waracan da nake yi, ni na da yan kuɗi ko na tara, yaran da mu mai da su makaranta." Kuma with good pace sai ta ɗauki kuɗin ta baka ka mai da yaran makaranta. Kaga ta taimake ta, ta taimake ka. Saboda haka da zarar ka bata wannan, za ka ta yi abin da zai dogara, za ta dogara da shi, wanda za ta taimake ka, taimaki kanta, taimaki yayanta, taimaki yan uwanta ma.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, waɗanne shirye-shirye da kuke da su a nan gaba idan abubuwa sun ci gaba?
Shirye-shirye suna da yawa ai.
Kawo ci gaba a cikin wannan ƙaramar hukuma.
Ai hajiya, tun da na gaya maki za a yi sabuwar Gwale, ai shirye-shirye suna da yawa.
Sai an sabunta Gwale.
An Allah so ya yarda.
To Allah ya
Domin ina so bayan mun gama mulkin mu gaba ɗaya, da ni da yan uwana da dangina da kansuloli da kowa, muka sauka lafiya. To idan kun waiwayo ƙaramar kuma Gwale, ku kanku yan jira ku riƙa tunanin anya za a yi abin da waɗannan bayan Allah suka yi kuwa. Za a riƙa tambaya, anya za a yi waɗannan irin abubuwan da waɗannan mutanen suka yi kuwa? Yanzu misali ki ɗauka, ka ɗauki empowerment ɗin da muka yi, shi kaɗai kawai, shi kaɗai a ƙaramar hukumar Gwale mutane suna alfahari da su. Mun yi empowerment na duk yaran matasa da suke sana'a a cikin tashoshi. Muna tasha tasha, sai mun gane tun da tashoshin ba su fi ƙwaya biyu ba, mu nemo yaran da suke sana'o'i a wata maciya ko wani guri da ake zama. A nan muka tara su a nan hall ɗin, kowanne na bashi jari 20,000. Da yawan su sun miƙe. Mun yi na yara 'yan gyaran waya. Waya ce za in kana ita za su gyara ma. Mai girma gwamna shi ya sa hale iba aka sai musu tools. Tools ɗin kawai da gyaran wayar ya bi 50,000. Sannan kowa da 20,000 za mu baku wannan, sannan mu baka kuma 20,000 na ka je ka zauna ka kula da kanka da rayuwarka.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu,
Ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ranka ya daɗe, duba da abin da yawa ta Bahaushe ce idan dambu ya yawa baya jin mai. Abubuwan da yawa, ga shi ƙaramar hukuma ce, ga yanayin da ƙasa gaba ɗaya take ciki na mashasharar tattalin arziki. Wane ɓangare ka fi ba da ƙarfi? Abin da ya shafi misali akwai harkar ilimi, Shi ka fi ba da ƙarfi.
Ilimi. Ilimi. Ilimi.
To ranka ya daɗe, me kake so ka cimma buri da ka karkata ƙarfin ƙaramar hukumar Gwale akan
A duk al'ummar da aka bata ilimi, don Allah ya so tana zama kyakkyawar al'umma.
Gaskiya ne.
Za ga mutanen sun waye, za ga suna da hankali, za ga ba a shaye-shaye, za ga suna sana'a, za ga suna bin iyaye, za ga suna zuwa makaranta, za ga sun dogara da kansu, za ga suna girmama mutane, suna girmama iyayensu, suna girmama iyayensu. Sai duk ilimi ne ke ba da wannan.
Gaskiya ne.
Da zarar an rasa ilimi, to an samu matsala. Don ko lafiyar da kake magana a kanta, sai da ilimin za a ba da lafiyar, sai da ilimin za ga lafiyar an ba da ta yadda ya kamata, sai da ilimin za ga idan ana kula da harkar lafiya za ga ana yin ta daidai. Amma da zarar babu ilimin, sai ga ana shirme. Sai ka ce an wa yaro allura, ka allura ta fito. Sai ka ce an wa yaro allura, kafarsa ta shanye. An wa ilimin ne babu. Idan da ilimin, ka san inda zaka saka allurar, ba za ka taɓa jijiya ba. Ka san za ka saka allura in ta jijiya ce, ka san ɓangaren da za ka nemo, ko a hannu ko a kafa, wace jijiya ce mai fawa, ko wace ce take weak, ko wace take wadda za ta yi sauran kai jini ko sauran kai magani ko makamanta irin wannan. Ai duk ilimi ne ke bayarwa. Ko Allah subhanahu wataala cewa ya kusan ni kafin ku bauta mu. Ta yaya za ka bauta wa Allah baka san shi ba?
Ka san shi.
Eh, ta'arifuni qabla an ta'buduni.
Gaskiya ne.
To ta yaya za ka bauta Allah baka san shi ba? Wala ka sani, mutane suna manta wani abu. Ilimi ginshikin abu ne a rayuwa. Daga tsarki da mutane suke raina, wallahi daga nan sallah take lalacewa. Daga tsarki kawai. Yayin da mutane ka tara suka tambayi mutane ya ake tsarki, wani bai iya ba. Bayan babu abin da manzon Allah bai zo mana shi dai wani tsuguno da za ka yi, sai da aka gaya ma ga yanda za ka yi, kai ka fi ba da ƙarfi a ɓangare kaza.
Sosai.
Likitan likitoci sai da ya faɗa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun ba da ƙarfi a ɓangaren ilimi ne, domin ina ganin Allah so ya da idan al'umma ta samu ilimi mai inganci, to za a samu kyakkyawar al'umma ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna tunƙaho da mu ƙaramar hukumar Gwale, mu ne kamar muka fi kowa a Najeriya, ko duk wata local government muka fi yawan makarantu, da yawan universities, da yawan ƙananan makarantu na firamare da na islamiyoyi da sauransu. Ko ina ka kewaye a Gwale za ga makarantu ne, ko ina ka kewaye a ƙaramar hukuma. Yawancin duk manyan universities na da ƙaramar hukumar Gwale suke. To idan muna son gaskiya shine mu ba da dama akan harkar ilimi, mu taimaki yaranmu da al'ummarmu. Idan Allah ya sa za su samu damar da gobe in su zaka suna da ilimi, domin ilimi yakan shi yake bambance mai hankali da mara hankali. Ko tafiya mutum biyu suke yi, idan mutum yana da ilimi za a gano wannan mai ilimi ne, ya san inda zai ɗora ƙafa sai ya ɗauke. To kai dalilin da ya sa muka ba wa ilimi kulawa ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, gwamnatin tarayya tana ta kira akan a zo a koma harkar noma, duba da yadda kasuwar ɗanyen man fetur ko take da matsala.
Gaskiya ne.
Ƙaramar hukumar Gwale a cikin birnin Kano take, zan ce babu wata land ta harkar noma. To mu 'yan arewacin Najeriya kusan noma shine tushen mu, an ce noma tushen arziki. Akwai wani tsari da kake wajen haɓaka harkar noma, duk da dai ƙaramar hukumar Gwale ba ta da ƙasa ta noma?
Eh, to in ka ce ƙaramar hukumar Gwale ba ta da marabba'in abin nan, ba ta da ƙasar yin noma, amma ƙaramar hukumar Gwale suna noma.
Haka ne.
Da ka fita ƙananan hukumomi, ko ni ina noma.
To wani irin tanadi aka yi?
Ko ni tanadi shine duk irin taimakon da ka sani, musamman a mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, yanda yake kula da harkar noma. In ka kula za a ga kamar yana ba ta dama, tana neman ta tafiya kafaɗa kafaɗa ma da harkar iliminsa. Duk da cewar yanzu shi ilimi ya canja, ya ce mu mai da shi, ko in ce mun mai da shi gaba ɗayan mu kyauta kuma dole. Amma harkar ita ma noma ana ba ta kula. Idan baka manta ba, kwanan nan na jin duk ba fa sati 3 ba sai da yi babban taro na ba da tallafin noma na wajen biliyan 10 a nan Kanub da aka yi da shi da gwamna da har da wasu gwamnonin ma, a nan aka yi taro a kaddamar aka bayar. Haka zalika mu ma a Gwale, kasan samfulin ne, duk abin da aka yi a can mu ma dole mu zo mu yi shi, domin al'ummar a ƙasar mu suke, namu ne al'ummar dama. Mu muke haɗuwa da wancan ƙaramar kuma da wancan da wancan, sai mu haɗu gaba ɗaya sai mu yi jiha.
Saboda haka da aka bayar a can, mu ma haka kafin a zo wannan mun ba da tallafi na noma wajen kashi uku. Ɗaya gwamnatin tarayya ce ta bayar, na tara manoman muka bayar. Ɗaya ni na rubuta, aka ce mu nemo mutanen da suke manyan gonaki guda 20, na nemo aka bayar, mu muka bayar ƙaramar hukumar nan. Ɗaya sawa aka yi mu bayar a nemo gonar, za a je a gani kamar yadda aka wasu da an yi musu, mun je mun nuna gonaki, wasu a kusan Kumbotso, wasu a Madobi, wasu a Kura. Za a je a ga gonarka, a tabbatar ka nuna shaida gonarka ce a gani. Gwamnatin jihar Kano ta ba mu dama, sai mu je sai a sa a yi maka guri. Na farko a yi na harkar kifaye, na biyu kuma a yi na harkar na kaji, wanda da yawa wasu mutanen sun miƙe a haka da yawa. Sannan ko a nan ƙaramar hukumar Gwale, da Allah ya sa na san za ka yi min wannan tambayar, akwai matan da suka fita a nan. Akwai matar da muka bata jari na kaji. Waɗannan matan da suka fita suna da yawa da kansu, 'yan ƙungiyar da taro su yanzu. Gida ta fara kamar wasa, yau ya zama mata abin alfahari, har ya zama to tana neman ta riƙe ƙungiyar ma, ta riƙa lura da su, har tana kokkoya musu. Sannan a yanzu nan da muke magana da kai, akwai kaya a ƙasa suna store wanda zan raba wa manoma, tallafi ne na harkar noma. Akwai taki muna da shi, akwai NPK da urea, akwai iri, akwai na masara, akwai na gero. Wancan karan ne muka yi na shinkafa, amma wannan na masara da na gero. Sannan da kayan feshi suna nan a store yanzu. In Allah so ya da nan ba da daɗewa ba, su ma za ka gani ko a social media an yi bikin rabon su. Allah so ya yarda suna nan za mu raba. Duk wannan muna yi ne saboda mu taimaki al'ummar mu su dogara da kansu, domin dogaro da kai shine abin da ya fi komai kyau. Yau a ce mutum yana noman nan, noma daɗi ne sai mutum ya fara. Ni da ina gudun, sai daga baya aka tsulmana ni kamar wasa, amma da na fara sai nake ganin ashe alheri ne. Ko ba komai, ka je ka tsaya a bakin gonar ma ka kalli gonar, ka ga duk abin da yake ciki naka ne.
Abin sha'awa.
Abin sha'awa, abin zai burge ka. Ga tsuntsaye, ga abubuwa, wani sa'in ka shiga ka ɗan duka kai ma kai ɗan abin da za ka yi, duka yana taimakawa. To dole kuwa mu da muke arewacin Najeriya, ko da a cikin garuruwan mu babu guraren noma, gaskiya da yawan mutanen mu sun bazama suna noma. Kuma wannan yana taimaka mana mu a ƙaramar hukuma, kuma yana taimaka a jiha, domin ana samar da abin da za a ci. Shi noma abu ne mai alkhairi. Ko da ba za ka siyar ba, ka noma a kan kanka, ka ci kai da iyalinka, ka taimaki kanka, ka taimaki mutanen unguwarku, ka taimaki lokacin gama da ka taimaki jiha. Domin samun abin da za a ci yana taimakawa ƙwarai, kuma yana nutsar da ɗan adam. Domin ko yaron zai je makaranta yanzu, ka ba shi ɗumamen tuwo ya ci ya ƙoshi idan makaranta, za ga ya fi ragowar yara kazar kazar, kuma za ka gan shi a nitse, za ga ya fi yara ma kapcarin da an yi abu sai ya riƙe ya gane. To wannan shi nake so in baka tabbaci, ƙaramar hukumar Gwale tsaye take ƙwarai da gaske akan harkar noma da yadda za a yi noma da kuma yadda za a amfani noma, insha Allah.
Masha Allah.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo ƙarafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alƙawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015.
Da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Honorable, matsalar tsaro ta addabi ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. Mu a nan Kano, alhamdulillahi, abin da sauƙi. Duba da irin shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya ba da gudunmawa wajen samar da tsaro. Kafin al'amura su faru yana ƙoƙari ya ga ya wannan. Mu dawo ƙasa kamar ƙananan hukumomi. Akwai abin da ya shafi irin sace-sace da a tare mutane a hanya a ƙwace musu waya da Abin da ya shafi harkar daba. Daga ƙaramar hukumar ka ta Gwale, wani irin hoɓɓasa kake wajen ganin cewa an yi tackling irin wannan matsala ta rashin tsaro?
Na ɗauka ma yaba mun za ka yi akan wannan. Ai ɗauka ne godiya za ka yi min akan wannan saboda gudunmuwar da muka bayar a kai. Wato da idan baka manta ba, kafin mu shigo ƙaramar hukumar Gwale, na tabbatar kana da irin labarin ya ƙaramar hukumar Gwale take.
Sosai.
Irin da yara yanda suke irin wannan gararambar da kai kawo da rigingimu a tsakaninsu a juna. Amma yau alhamdulillah.
Masha Allah.
Yaro za ga ɗan Warure ko ɗan Gyaranya zai taho tun daga can tireti har nan sakatariyar kuma zai koma lafiya. Haka ɗan Ɗandago, haka ɗan Ƙofar Na'isa, kowa yana ta'ammali da juna. Wannan abin Allah ya taimake mu, an yi maslaha, an samu sulhunsa, mun gane shi ɗan ne kawai. Shi za ka ga muna ƙoƙarin yadda za mu yi ta babba su ɗan jarin da su dogara da kansu domin kar mutum ya koma gidan jiya. Alhamdulillah, harkar tsaro na so na farko mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki Kano ƙwarai da gaske. Musamman jajircewar mai girma gwamna, zaɓen gwamnan jihar Kano, domin ya ba da gudunmawa ta ko ta ina. Mutane ba sani ba, wasu ƙananan hukumomin za ka yi ta gani har an raba motoci ma da babura, duk na 'yan tsaro ne na a kula da mutane su kula. Haka zalika mu ma nan ƙaramar kuma duk mun yi, muna yi, kwanan nan ma zan kuma yi, shi ma za ka gani. Wato na farko taro da masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukuma, kamar yadda na yi wajen su uku a baya. Dan ba na manta a nan ƙaramar hukumar, a nan hall ɗin, har na taɓa yin wato retreat ko yadda 'yan vigilant ɗinmu yadda za su gane za su yi ta'ammali da harkar tsaro, da yadda za su riƙa kaucewa don kar a riƙa shiga kamar a riƙa wuce iyaka. Su riƙa zama suna bin doka da oda. Domin yawanci ana samun 'yan matsaloli, kaji an ce wani gurin an je an bugi wani yaron yana asibiti, wani yaron kaji duk irin wannan. To a nan na tsara su, aka koya musu duk hanyoyi na ƙwarewa da sanin makamai za su gudanar da ayyukansu. To na taimake mu ƙwarai a ƙaramar hukuma domin sun taimaka mana sun koma ƙasa, kuma sun ci gaba ta'ammali da mutane suna koyi, domin akwai abin da ba tuna ba duka yake buƙata ba, ba faɗa yake buƙata ba, ba kai ƙara iyaye ƙara, akwai abin da shi yaron ma an zauna da shi aka yi magana, yaran suna ganewa.
Masha Allah.
Kuma ya taimaka mana ƙwarai da gaske. To mai girma gwamna, mai gwamna zaɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ba da dama musamman da mun fara da ƙananan hukumominmu da suke kan iyaka a boda. Da muka yi meeting aka ba su damammaki irin wanda muke yi mu a cikin gari. Su ma suka je suka yi kamar wayar da kan mutane ne. Gari a ƙwarnar birni da aka fara wannan. Da can kafin su fara mu muna yi. Duk mutumin da ya zo a san wane ne. Sannan in mai ma ba da gidan haya ne ya san waye baya, ta kan wa aka biyo, shi waye shi, me yasa aka ba shi gidan, ɗan wane gari ne, daga ina yake, yaushe ya zo, me zai yi a gurin, a ina ya aure, me asalinsa. To ya taimaki ma ƙaramar hukumar Gwale ƙwarai da gaske. Kuma an kewaya wannan ya sa da yawan mutane ko kwanakin baya yau ba a fi za a yi kamar wata ɗaya ake ban labari. An ga makiyaya da shanu masu ɗumbin yawa sun baro kamar gefen Ungogo a cikin dajinmu sun tsallako za su shigo Gwale. Nan da na tura 'yan sanda, na tura 'yan sandan ciki suka ji me za su yi a nan, suka ce kuri za su zauna, suka ce ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ya hana. Ya za mu yi? Suka ce dai ku ƙara gaba. Sun ƙara gaba kuma sai security ma suka yi magana suka ce sai dai su wuce su tafi can Kiru, akwai inda makiyaya suke zama, akwai kamar grazing area ne aka ware, mai girma gwamnan jihar Kano ne ya ware, su je can su ci gaba da koyar da, su ci gaba da harkokin kiwon su da shauransu. To abin da ke so a gane shine yadda muka zama committed akan harkar tsaro.
Gaskiya ne.
Sannan duk yaron da ya laifi muna iya hukunta shi. Bayan mun hukunta ka kuma mu zaunar da kai mu koya ma yadda za ka zama mutum na gari.
Gaskiya ne.
Wanda ya taimake mu sai sa yaran su karɓa sabawa da mu ƙwarai da gaske, wanda yaro zai ga a junansu ma suka yi faɗa sai ka sun taho da gudu sun ce su a yi musu matsala ko ga wani ko wane kaza kuma kamata irin wannan. Da yawa yanzu a nan ƙaramar hukuma da wuya ni na sha fita taro har gaya mutane nake yi, zan fita taro mu kewaya da kowa na dawo wayoyi na biyu suna aljihu amma Allah ba yaron da ya samun hannu.
Lafiya lau.
Sannan mun sha tafiya tare da ka mutanen mu da muka tafi da su a ce an je an dawo lafiya. Yanzu abin da ke damun mu wato shine wata matsala guda ɗaya. So da yawa za ka ba 'yan ƙaramar hukumar ne suke laifin ba, sai ga haurowa ake daga wata ƙaramar hukumar ko daga wata unguwar, Sai a shigo, sai a zo a yi sata ko a wani abu, sai mutane su gudu.
A shigo.
To nan muna nan muna tunanin Allah ya so da za mu fara ba mutanen mu dama su kare unguwanninsu, su kare mutanensu, su kare dukiyoyinsu.
Ranka ya daɗe, bari mu taɓa ɓangaren siyasa. Kasancewa kaɗan jam'iyyar APC wadda Prince Abdullahi Abbas Ɗan Sarki yake jagoranta a matsayin ciyaman na jiha. A kwanan nan an yi zaɓuɓɓuka daga matakin ward zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha. An ɗan samu ɗan hargitsi haka.
Ɗan tinja-tinja.
Ɗan tinja-tinja.
Ai ba hargitsi aka samu ba, ba ma hargitsi, tinja tinja aka ɗan samu.
Tinja-tinja.
Yawwa.
Har wasu daga cikin 'yan jam'iyya, halattattun 'yan jam'iyya, suka ja baya suka ce ba sa tare da wancan ɓangare. A zuwa jiya akwai kwamitin sulhu da aka kirawo ya fara zama da wayancan ɓangare ƙarƙashin tsohon gwamnan Kano kuma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda suka ayyana Alhaji Ahmad Haruna Zago a matsayin shugaba. Wane irin fata kake wa jam'iyya a samu haɗin kai, domin haɗin kan jam'iyya shi zai kai jam'iyya ga nasara?
To, na farko dai gaskiya ba rigima ake ba, kuma dama duk yawancin jam'iyyu ana samun irin wannan.
Gaskiya ne.
Na ana cikin jan gwamnati ko ana cikin jam'iyya, kada ganin wani na ganin kamar ba daidai aka yi masa ba, wannan kuma yana ganin daidai aka yi masa. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa wannan duk ba wani abu ba ne wanda an riga an saba da shi shekara da shekaru.
Tumbatsar jam'iyya ce.
Yawwa, idan jam'iyya ta cika, dama ta cika, ta cika, tana irin wannan. Amma ina mai tabbatar maka da cewa Allah ya so ya yarda za su zo, za a yi sulhu, za su bi, za a ajiye maganar ɗan zago. Mai girma Abdullahi Abbas zai zama zaɓaɓɓen shugaban jam'iyya kamar yadda ka sani, da shi da duk wanda aka zaɓe su, domin su ne halattattun mutanen da aka zaɓa. Domin kafin a yi zaɓen nan gaskiya akwai ƙa'idoji da dokoki da aka kafa wanda kuma kowa ya yarda da shi. An ce ga gurin da ake so, mai girma gwamna shine jagoran jam'iyya, ya rubuta wa 'yan caretaker ga inda yake so za a yi zaɓe, ga kuma shugabanni, sannan bai hana kowa ya tsaya takara ba. Wannan ta sa gaba ɗayan mu delegate muka je zaɓe, aka tabbatar da cewar Ɗan Sarki Jikan Sarki shine zaɓaɓɓe, shine shugaba ƙwaya ɗaya da ba shi da abokin takara. Daga baya wajen mutum uku suka zo suka ce su suna takara. Ina fom ɗinku? Suka ce ga photocopy, ga komai. Muka ce fine, su shiga zaɓe. Su an shiga an fara zaɓe, suka ce a dakata. Da kansu a nan a Indo a gaban mai girma gwamna kowanne ya ba da sanarwar cewar ya janye daga wannan zaɓe, ya bai mai girma Abdullahi Abbas Ɗan Sarki Jikan Sarki. Ina so in tabbatar maka da wannan an yi a gaban delegate, an yi a gaban masu ruwa da tsaki, an yi a gaban da duk wanda ya isa, da duk wanda zai iya yin wani abu, da duk wanda ka sani, tun da kan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, jagoran jam'iyya da shi. Bayan an gama zaɓe an tabbatar da halattattun waɗanda aka zaɓa. To wannan abin da ba ku wani labarin shine na baka ne a ka'idar da aka ce a bi da inda ake so a yi zaɓen, da wanda suka kamata su yi zaɓen da kowa ga su sun yi. Bayan kwana 2 kuma sai suka je wani gurin suka ce su ma sun yi nasu zaɓen. To irin wannan ba za ka hana ba, domin ta yi mutum a yake suna ƙasar ɗan adam bai cika 10 ba, tara yake bai cika 10 ba. Kowa da irin yanayin yadda yake kallon abu. To amma wannan ba zai hana, tunda 'yan uwanmu ba ne suna cikin jam'iyya, mu zo mu janyo su, mu rarraso su shigo, mu zo mu ci gaba da tafiya tare don mu sake samun nasara akan nasarar da muka samu. Ina so mutane su gane cewa duk wannan abin da ake faɗa shine wargajewa ko warewa ba ta ba mutum nasara ba. Da wargajewa ce ko ta baka nasara? Da kana ina ka zo ka zama, kana ina ka ɗauko ka azamar da kai, sai yanzu aka ce dole sai na kuma yi ko sai na zama? Da dolen ka ce, da buɗe idanunka ne, da zagi ne da yaran ƙarshen mutum da suke mutane shi yasa aka baka ko ka zama? Ba haka ba ne, biyayya ce ta sa aka baka. To mutum ya dawo a zo a zauna lafiya, ya ci gaba da biyar idan rabansa ne ko menene zai kuma ɗauka. Saboda haka ba maganar rigima ba ce ko a faction kuma ta ce ya kama gabansa ko ya yi kaza, ba haka ba ne gaskiya. Kuma mu a ƙa'ida a dokar jam'iyyar mu shine duk gwamnan da yake ja shine jagoran wannan jam'iyyar, shine shugaban masu ruwa da tsaki, shi zai ce kaza za a yi, ba kaza za a yi ba. Zai zauna ya nemi shawara, amma kaza yake so a yi ko ba kaza za a yi ba. Idan an ga wannan yana da gyara, a ce a yi sai ai kaza ne kamar to kaza, to mu ɗora akan kaza. Ma ba kawai wani ya felle ko su felle su ce a su sai kaza dole za a yi masa ba, ba haka ake gina jam'iyya akai ba. Kuma wannan ina ganin kamar yana haifar da rashin dacewa ko kuma a samu matsaloli irin wanda ba a tsammani. Kuma sannan irin wannan da yawan wanda suke irin ɓangarewar dama irin kamar kura ce ko zaki, da zarar ya shigo garken dawa, idan ya afka wa wannan dabbobin gaba ɗaya, wanda duk ta ware kanta yake yi.
To haka jam'iyya take. Da zarar ana haɗa guri ɗaya aka cure, wanda duk ya ware za ga ya samu matsala. Matsalar jam'iyya za ka kansa take faɗawa, domin shi ne bai da 'yan uwansa da suke tafiya tare ba.
To, ranka daɗe, duba da yanayin lokaci, a ƙarshe wani kira kake da shi ga al'umma, musamman ma na ƙaramar hukumar nan ta
Addu'a.
Shikenan.
Kiran da nake so ne shine, kamar yadda mutane suka sani, na farko da ina roƙo ko kuma ina kira musamman ga 'yan ƙaramar hukumar Gwale shine a ci gaba da bin ƙa'ida da bin doka da oda da abin da yake ajiye ƙwarya a gurbinta, a daina karya dokoki da ƙa'ida. Sannan abu na biyu shine a ci gaba da yi wa zaɓen gwamnan jihar Kano addu'a da gwamnatinsa, domin addu'a da ita ta tattaro mu, tattaro mu, ta kawo mu nan har wannan zaman lafiyar da muke faɗa, duka addu'a ce. Sannan mu ma ƙaramar hukumar Gwale a riƙa sa ƙaramar hukumar mu addu'a, ba ni ba, a ƙaramar hukumar, domin idan ƙaramar hukumar ta dace, ta zauna lafiya, ta bunƙasa, ta yi arziki, ta ɗaukaka, mu ne, mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale ne. Saboda haka ribar da ƙaramar hukuma ta ci, mu ne. Saboda haka ina kira ga duka 'yan asalin ƙaramar hukumar Gwale, don Allah su daure su gaba da yawa ƙaramar hukumar mu addu'a. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu ci gaba mai ɗorewa, Allah ya ƙara ɗaukaka ita ƙaramar hukumar tamu da jihar Kano baki ɗaya.
To, mai girma Honorable Dr. Khalid Ishaq Isa, muna godiya da ba mu dama da aka yi muka zo muka wannan tattaunawar. Allah saka da alheri.
Amin, na gode.
A madadin shugabancin gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 da ni Aminu Umar Unguwar Gini da abokiyar aiki na Maryam Usman na Gado, muna godiya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya riko da hannu, ci gaba da yi wa al'umma hidima.
Amin, amin. Insha Allah.
Insha Allah.